A irin ranar kuma wani bala'in ya faru ga al'umma ta musulunci, shine kashe jikan ma'aiki al-Husayn radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu ne shekara ta 11. Abubakar radiyallahu anhu ya zama khalifa ya shekara 2. Shekara ta 13 an hau da Umar radiyallahu anhu, ya yi shekara 10. Shekara ta 23 aka kashe Umar radiyallahu anhu. Bayan kashe Umar, sahabban annabi suka zaɓi Uthman ya zama shi ne khalifa. Shekara ta 35 wasu lalatattu suka tattaru daga Iraq, daga Misra da sauransu, suka zo suka kashe khalifa Uthman radiyallahu anhu a Madina. Muawiya ibn Abi Sufyan yana Sham, dan uwa ne ga Uthman, shi ma ya ce bai san wannan ba. Daga baya sahabbai suka zaɓi Ali ibn Abi Talib ya zama khalifa. Akwai yaƙoƙi wanda suka faru tsakanin Ali ibn Abi Talib da Muawiya ibn Abi Sufyan. Shekara ta 40 wani ana ce mashi Abdurrahman ibn Muljam suka tsara kashe waɗannan mutane guda uku: Amr ibn al-As, Muawiya, Ali ibn Abi Talib. Muawiya an same shi amma bai mutu ba, an ya bar haihuwa. Aka kashe wani shi ma. Bayan kashe Ali ibn Abi Talib, ahlul Kufa suka yi ma ɗan shi Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, suka mai mubaya'a ya zamo shine khalifa. To akwai ja'in ja tsakanin Muawiya wanda ke Sham da Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Bayan wata 6 Muawiya ya aika ma Al-Hasan dan Ali ibn Abi Talib risala da tauƙiƙi nashi, ya ce ya rubuta duk abin da yake so zai bashi. Al-Hasan mutum ne wanda yake shugaba, kamar yadda annabi ya ce wannan ɗan nawa, yana nufin jikan shi Al-Hasan, ya ce shugaba ne, yana yi wa Allah ya sulhunta tsakanin musulmi wanda suke cikin tashin hankali a wani lokaci, kuma hakan ya faru. Muawiya ya aika da wannan risala, aka ce Abu al-As ya ce mu yaƙe shi. Muawiya ya ce ba a hankali, kar ka yi tsammanin za ka yaƙe su ka kashe su waɗannan mutanen da kake gani, illa sai sun ƙarar da irinsu daga cikin mutanen Sha. To in ya zama an kashe wannan adadin, su ma sun kashe irin waɗancan. Ya ce to ina amfanin rayuwa kuma? Muawiya babban mutum ne. Muawiya yana daga cikin masu rubuta wahayi na annabi. Muawiya annabi ya mai shaidodi daban-daban. Muawiya an mai shaida da kyauta, ga yana cewa ya rubuta duk abin da yake so zai bashi. Muawiya aka ce in akwai zare ka ja ya ja, ba zai tsinke tsakanin ba. Ga haƙuri. Amr ibn al-As yana cewa a yaƙe su, ya ce bi a hankali. Yace ba ka ƙarar da waɗannan mutanen da kake gani sai sun kashe cikin mutanen Sham irin. Yace to ina umarnin rayuwa ka tura al'ummarka a halaka. Daga nan ya bar wa Muawiya radiyallahu anhu. Shekara ta 40 ya zama khalifa. Shekara ta 56 Muawiya radiyallahu anhu ya san rai ga hannun Allah yake, ya ga mulki ya tabbata gidan shi. Me zai yi? Shin ya yi wasu wasiya kamar yadda Umar ya yi?
Shin ya ɗauki wani ya ce shi ne khalifa wanda yake wajen gidan, kamar yadda Abubakar ya bari, kamar yadda yan gidan, wannan ne zai hana a samu tangarɗa ta wace. Shekara 53 sai zo ya ɗauki ɗan shi ya sa shugaba, wai a mai mubaya'a, bayan shi shi zai shugabanci mutane. Wasu mutane sai suka ga ya zo da wani abu sabo, ai annabi bai aje kowa ba. Abubakar radiyallahu anhu ya ayyana Umar, ba cikin yan gidan shi ba ne. Umar da ya tashi ayyana mutane guda shida cewa ya banda ɗan shi ciki, to shi me yasa zai sa ɗan shi? Farkon mu'araba kenan. Na biyu, Yazid an haife shi ne zamanin Uthman, yaro ne, saurayi ne daga cikin samari. Abdullahi Ibn Umar yana da rai, sauran Hussein shi da kanshi yana da rai, wanda shugaba ne na samari na aljanna. Abdullahi Ibn Umar wanda annabi ya ce mutumin kirki ne, kuma in ma khalifancin ne ai ya gada. To mutane sai suka ga an ɗauki wani an ba shi khalifanci, ga sahabbai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, abin bai birge mutane ba. Amma dai kamar yadda Ibn Arabi yake nunawa, bai'a ce wadda take ingantatta. ‘Yan shi'a suna dangana mai Yazid ababe da yawa, shan giya da sakarci da abin da ya kama da haka. Ba abin da ya inganta daga cikin wannan. Yana daga cikin ababen da aka shawwaha na al'ummar musulmi shine tarihi na musulunci. Yanzu dan shi'a zai je ɗauki tarihi na Ibn Jarir al-Tabari, wanda a cikin muqaddima ya ce yanda labari ya zo mu muke amfani da shi, sai ya ce cikin littattafan ku akwai kaza, akwai kaza. Ɗaya daga cikin ruwa na Ibn Jarir al-Tabari ana ce mai Abu Mikhnaf Lut ibn Yahya, yana da riwaya fiye da 500, kuma rawi ne wanda yake za'ifi wajen malaman hadisi. Yana nan yana juye tarihi na musulunci. To don haka an shawwa hasurar Yazid. Ahli Kufa suka ce to wannan ba mu san shi. Suka rinka aiko ma jikan annabi al-Husayn takardu da mubaya'arsu. Sai da ya wajen akwati biyu, wajen takardu 500 suka zo mashi. Ya zo shi suke so saboda jikan annabi ne. Ya tura Muslim ibn Aqil ya je ya zo ya labarin abu. Shi da kanshi wajen mutum 12,000 suka zo suka sa mai hannu, suka ce mun yarda da Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib ya zama khalifa gare mu. Sai tabbatar da lalle abin da ake faɗan nan gaskiya ne. Yazid ibn Muawiya Bashir saboda bai bada kula ba, sai ya aza wannan Ubaidullah ibn Yazid, wannan mugun mutum, lalatacce, mutumin banza. Lokacin da ya shigo garin da rawani ya shigo, duk mutane in suka yayi masu sallama sai su ce marhaban bibni binti rasulillah, suna tsammanin al-Husayn ne ya zo. Daga nan sai ya gane abin da ke gudana kenan, al-Husayn yana nan tahe. A ƙarshe ya nemi inda Muslim ibn Aqil yake, gidan da yake. A ƙarshe suka kamo shi, suka fillatan shi, suka tsire jikin shi. Kafin a kashe shi ya ce yana da wasiya, ya waiwaya wajen Umar ibn Sa'ad ya ce mashi ina son ka isa mana da sako, ka ce ma Al-Husayn kan ya yarda ya zo. Mutanen Kufa ba mutanen kirki ba ne. Ya riga ya ɗauko niyya, shi kuma bai san abin da ya faru ba. Ba zamani ne na waya bayan da za ka iya gaya ma wani ikaza ikaza. Ya taso shi Hussein kenan jika na ma'aiki, zai tafi Iraq.
Sahabban Annabi suna ji ga jikan Annabi za a yi kai kan shiga hallaka. Abdullahi Ibn Umar ya ce wanda zai zama khalifa, wannan kuma dan Allah yana nufin alkhairi gare ku, dan haka kakka yarda ka je Iraq. Abdullahi ibn Abbas ya ce yanzu mutanen da suka kashe babanka, suka soki ɗan uwanka, dan Alhassan an soke shi, ya ce su ne za su ce maka suna son ka kaje wajen su. Kai Abdullahi Ibn Umar lokacin da zai mai ban kwana ya ce Allah ya sada mu da alkhairi matacce. Sun mai nasiha, sun mai nasiha. Idza jaa al-qadar amiya al-basar, lokacin da kadara ta zo ido sai su rufe. Ya tashi ya tunkara a hanya, ya gabu da Farazdaq mawaƙin nan, ya ce yaya labarin ahlul Iraq? Ya ce zukatansu suna tare da kai, amma makamansu suna tare da Banu Umayya. Waɗanda ke tare da Al-Husayn ɗan gidan shi ne kurum da wasu sauran jama'a wanda ke tare da su. A ƙarshe sai da ya ce masa duk wanda ke son ya koma kurum ya koma, saboda ya ga alamar shi suke nufi. Da suka cibur da wannan rinduna ta yaƙi, Al-Husayn ya ce akwai shawarwari guda uku: ko ku bar in koma, ko kuma in je wajen Yazid in mai mubaya'a, ko kuma in je in tar da musulmi in haɗe da su. Wannan lalatacce Ubaidullah Ibn Ziyad wannan bai mashi ba, ya ce sai dai mu kama ka mu ɗaure mu kai ka a ɗaure wajen Yazid. A la, namiji sai dai a kashe shi ba dai ya kaskanta ba. Ya ce wannan ne ba zai yi ba. Daga nan a ƙarshe yaƙi ya tashi, suka kashe wanda za su kashe wani jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Ahlul Bait. Sai da Hussein ya kusa yi, duk wanda ya karato ya ga jikan Annabi ne sai ya taɓa shi. Idan aka samu wani ɗan banza ya yi umarni da a zo a kashe shi. Da aka kai shi wannan Ubaidullah Ibn Ziyad ya diba shi, ya ce ban taɓa ganin mai kyau irin wannan ba, saboda Al-Husayn shi ne ya fi kama da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin yan gidan Annabi. A ƙarshe aka kashe duk waɗanda ke tare da shi. Sai wani yaro sun je za su kashe shi, wata mace ta faɗa kusa gare shi, sai ba su bige ta ba suka ƙyale shi. Wannan shine Ali ibn Husayn wanda ake cewa Zainul Abidin, wanda silsila ta gidan ma'aiki gare shi take karewa, shi ke dangana mutane zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zama babban malami, mutumin kirki, wanda mutane suka so shi so irin na ƙarshe. Haka aka kashe su. Da ɗan gidan nasu suka kwasa suka je wajen Yazid ibn Muawiya, suka ce mu yanzu ribantattun yaƙi ne. Yazid ya ce a ko abin girmamawa ne. Suka shiga gidan Yazid suka tarda ana kuka. Kenan wannan abin da wannan ɗan banza ya yi shi ya yi shi. Yazid ibn Muawiya ababen da ba shi ne umarni ba, bal an ce yana dangane da shi ya suna haɗewa cikin kakanni dan Abu Sufyan kenan suna da kusanci. Yace da ɗan uwan shi ne da bai kashe shi ba. Yace ina neman su yi mana da'a, amma ba dai su kashe ɗan gidan ma'aiki ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abin da ke da kwai na darussa shine jama'a, ku.
Kusan siyasa, kusan shugabanni, kusan siyasa, kusan shugabanni. Siyasa tana ruɗe mutane, shugabanci yana sa mutum ya makance ma gaskiya. Siyasa tana sa wanda aka ɗauka aka ba wani matsayi a wata jam'iyya, kowane bala'i ne zai iya yi. Kai wanda za a sawa ka je ka kashe jikan Annabi Ibrahim Nakha'i ya ce, da a ce ni ne na kashe Al-Husayn, Allah ya kadarta mun in shiga aljanna, ya ce da na ji kunyar in haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wani da aka ba wani matsayi duk bai ga wannan ba, ya je ya kashe jikan Annabi. Don haka ya shahara shugabanni da kuke gani, in kace za ka yi jayayya da wannan kujerar nasu, to wallahi za su yi jayayya da rayuwarka, kowane ne kai ka. Abdulmalik ibn Marwan ya ce, man naza'ana hadha al-kursi naza'nahu hayata. Duk wanda ya ce zai jayayya da mu a wannan kujera ta mu, to za mu yi jayayya da shi a rayuwar shi. Dan haka in ya zama da an kashe jikan Annabi saboda siyasa, kuna ga silsila yadda ta taho. Umar wanda ya fi kowa adalci an zo an kashe shi, Uthman an zo an kashe shi, Ali an zo an kashe shi, jikan Annabi an zo an kashe shi. Dukkan danne dukkan su rikici ne na siyasa. Don haka mai hankali shine zai ba kanshi lafiya daga kutsawa cikin irin waɗannan al'amurra. Kuma mai hankali shine zai ba kanshi lafiya na mutum yana kan mulki, ka zo ka ce za ka yi faɗa da shi, ka zo ka ce za ka mai tsayayya, to hakika sai an ba a hankali. In ba haka ba, kun dai ji yadda al'amuran mulki suke. In ka ce za ka ja da su, to wallahi za su ja da rayuwarka. Haka ya faru, haka tarihi ya kasance. Aka kashe jikan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai zama mutane suna da mawqif. Akwai nawasib wanda suke makiyan gidan Annabi, su suka maida shi ranar murna. Shi ne kuma ranar cika cikin nan, makiyan gidan Annabi su suka maida shi ranar cika ciki. Su kuma ɗan Shi'a sai suka maida shi ranar nuna bakin ciki wanda su suka kashe shi. Wai takaici ga mutuwa na Al-Husayn. Ali ibn Abi Talib baban Husayn ba ya fi Husayn ba? Me yasa ba za su yi bakin ciki akan kashe Ali ibn Abi Talib da aka yi ba, za su rinka bakin ciki akan kashe ɗan shi, su rinka yanka kawunan su suna nuna wani takaici da sauransu, kuma su ne suka yi. Wani mutum ya zo wajen Abdullahi Ibn Umar ya ce, wai jinin sabro ko jinin kuda in ya taba kaya ne da hukuncin sallah? Ya ce, ka ji lalatattu, ku kashe jikan Annabi, ku zo kuna magana akan jinin sabro ko jinin menene kuda. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya ji kan Alhassan, Allah ya saka ma waɗanda suka yi ne wannan abu da abin da suka cancanta. Wannan shi ne abin da ya faru a irin rana wadda ta wuce, yau Ashura. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا